Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Yau mutanen Sanata Barau Jibrin, ai abin da suke faɗa ba zan iya faɗa su ba, su ƙi su fito su kare mutunci mai girma gwamna.
Kuma su wanda suke ta kace na ce su sani fa, in rana ta fito ta tafin hannu baya kare ta, Barau dashin Allah ne.
Lokacin da aka zo Kano din ta tsaya ta lokacin da aka yi baran-baran a gama, ba mu gan su ba, ba mu ga sanatin su ba, ko ba mu ga gudunmuwar da suka bayar ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannan mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki da ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Gwamnan jihar Katsina Aminu Masari ya ce zancen gwamnoni su ce za su riƙa karɓar harajin kayan masarufi daga kamfanoni zancen yara ne kawai. Gwamnan ya yi wannan batu ne a gabar da wasu gwamnoni na kudancin ƙasar nan da suka hada da jihar Lagos da kuma jihar Rivers suka bayyana cewa sun shirya tsaf domin fara karɓar harajin VAT wanda gwamnatin tarayya ce kaɗai ke da hurumi. Ko da dai wata kotun ɗaukaka ƙara ta dakatar da gwamnonin daga karɓar harajin VAT ɗin, wanda hakan ta sa suka garzaya kotun koli. Yana daga cikin dai ƙalubalen da gwamnoni ke fuskanta a jihohinsu wajen samun kuɗin shiga da kusan kullum suke kokawa cewa kuɗaɗen shigar nasu ƙasa suke yi. A nan Kano ma dai haka take, domin a wani rahoto da ya fita ya nuna cewa hatta jihar Kaduna ta fi Kano samun kuɗin shiga, duk kuwa da kirarin da ake wa Kano cewa ita ce cibiyar kasuwanci. Wannan ce ta sa majalisar dokokin jihar Kano ta kafa wani kwamiti na mutum takwas domin bincikar shugaban hukumar tattara kuɗin shiga na jihar Kano domin sanin ina aka haihu a ragaya kuɗin shiga na Kano ke yin nutsu a ƙasa. Wannan dai na zuwa ne a gabar da jam'iyyar APC ke shirye-shirye domin fitar da shugabancinta da zai jagorance ta a 2023 bayan gudanar da zaɓuka na shugabannin jam'iyyar a matakai daban-daban na ƙananan hukumomi. Yanzu haka zaɓukan shugabancin jihohi da na shiyoyi sai kuma na ƙasa ne suka yi mata saura. Sai dai gabanin wannan lokaci a nan Kano tuni 'ya'yan jam'iyyar suka fara kiraye-kiraye ga jagororinsu domin fitowa neman shugabancin jam'iyyar. Rabiu Ele ya kasai na daga cikin masu kiran Honorable Mutari Ishaq ya kasai da ya nemi shugabancin jam'iyyar, wato kujerar Honorable Abdullahi Abbas.
Da ka amsa kiran masoya ɗan gwagwarmaya na jam'iyyar APC, talakawa waɗanda suke so ka zo ka karɓi jam'iyyar APC a matsayinka na gogagge wanda a baya ka yi ciyaman na fati na Kano Municipal lokacin SDP, sannan ka yi mataimakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyya ta PDP, kuma ka yi sakataren yaɗa labaran kansa na jam'iyyar PDP, sannan ka zama ma'ajinan Northwest na jihohinmu na arewacin Najeriya guda bakwai ɗin nan. A matsayinka na gogagge wannan kai gwagwarmaya a cikin jam'iyya, kuma kullum mu'amalarka sauraron al'umma na ƙasa, shi yasa al'ummar jihar Kano a matsayinka na wannan lungu da saƙo kai ba ma jihar Kano ba, jihohin nan gaba ɗaya kana da ido a cikin su, suke kira da ka fito ka karɓi jam'iyyar APC ka ɗora inda take a ci gaba da samun ci gaba a jam'iyyar APC, domin duk wanda ya san ka ya san ka halaliyar Gandujiya ne sama da shekara 30. Duk wanda ya san ka ya san ka da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma mun tabbata idan ka taho za ka riƙe amana al'umma, domin daman kai a cikin al'ummar kake a zaune, kuma kullum da safe da yin asuba za a ga al'umma a ƙofar gidanka, kuma ka tsaya kana saurara su. Sannan in ka fita ofis da al'umma, duk inda za ka mu'amala al'umma, da daddare ma in ka dawo baka huta sai ka saurari al'umma, sannan za ka shiga gidanka. Shi yasa al'umma suka ce lallai ilalla mi kira ka zo ka riƙe shugabancin jam'iyya na wannan jiha tamu ta APC.
Rabiu Eme ya kasai kenan na jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC dai na ci gaba da fuskantar rikice-rikice, musamman ma da 'yan jam'iyyar suka fara jiyo kanshin zaɓen 2023. Lallami baban kwamanda na ƙungiyar APC Gandujiya Media Forum kan wannan gaba dai ya shigo yana bayyana wa duniya cewa su a shirye suke wajen kare tafiyar APC tare da yin martani ga masu yin baran-baran a jam'iyyar APC.
Lokacin da aka zo Kano din ta tsaya ta lokacin da aka yi baran-baran a gama, ba mu gan su ba, ba mu ga sanatin su ba, ko ba mu ga gudunmuwar da suka bayar ba. Hasali ma wasu ba sa ƙasar aka yi wannan baran-baran ɗin a gama. Ko babu wanda muke jin tsoro, ga mu ga su, kuma za a yi baran-baran nan.
Amma ba taɓa ji daga bakin su sun ce a zo a yi baran-baran ba.
A to sono suna faɗa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina tabbatar maka a Kano ta Arewan sai mun yi kiranye ga shi wannan sanata din da yake turo su yake magana wani za a yi baran baran, kuma babu wanda ya damu da kai, ba kuma wanda kake a kansa. Saboda haka, amma tun da kun ce kun taka dutse za a yi wasan jifa, ga mu ga ku, ba baran baran za a yi ba, bararan bararan za mu da su.
Kalubalen da ake jefa muku shine cewa ku fito ku ce ga ta inda wannan sanatan ya gaza, amma kun gaza faɗin haka.
Gazawarsa dan me za a zo ana gaya wa iyalan gwamna magana har yanzu bai ce komai ba, kuma bai taka musu birki ba, kuma har yanzu an zo ana faɗa ba za su ce wai za a yi baran-baran.
Amma ba taɓa jin shi sanatan ya ce shi ya turo waɗannan mutane ba.
Billahi azimu mun tanade su har da sanatan nasu, babu kuma wanda muke jin tsoro. Dukkan mutanen da na lissafa maka su, akwai wanda lokacin da aka yi baran-baran din ma da ya ɗan jam'iyyar yayi, shin ba a ci zaɓen ba? Wayanda suka kawo zaɓen su su Gawuna da Murtala, wajibi su za a sa a gaba. Ba ma jin tsoron ku, kuma ba mu da buƙatar wai duk wannan abin da yake sanata yake nema, sanatan sa yake so ya koma. Kuma mu 'yan Kano ta Arewa ne, ga mu gashi in zai koma sanatan wallahi sai mun kare shi.
Wannan ba kamar sata amsa kuke bayarwa ba ga jam'iyyun hamayya?
Suwaye jam'iyyan hamayya? Yanzu ina tabbatar maka lokacin da aka zo aka yi baran-baran din duk babu su, ballantana shi da yake cewa zai taka bakin faranti, ga mu gashi.
Sai dai fitar Allami ba man kwamanda na ƙungiyar nan ta APC Gandujiya Media Forum ke da wuya, sai muka samu bakuncin Lawan Shola da ke cewa Sanata Barau Jibrin ba shi da na biyu matuƙar ana maganar malala ayyukan ci gaba.
Ya ba Kanawa don gudunmuwa ta goma shi suke ba tafiyar Barau Jibrin a don kuma ba alhamdulillahi gaba zai muku dare wannan tafiya ta karɓu, kuma su wanda suke ta kace na ce su sani fa in rana ta fito ta tafin hannu baya kare ta. Barau dashin Allah ne, ba don kuma ba Barau yayi abubuwan da ya kamata ma a ce dan adawa bai kamata ma ya fito ce wani abu ba, kusan kamar harkar ilimi Barau yayi university open, ya secondary school, primary school, ɓangaren hanya Barau yayi hanyoyi, empowerment Barau yayi wa mata, yayi wa yara, yayi wa manya. Kai Barau duk abu da kake nema na alkhairi a siyasance Barau ba abu abin da bai.
Amma baka jin abin da aka ce yana tinkara akwai ƙalubale, duba da cewa akwai kamar maza a gabansa?
To abin da ake nema a gurin Allah akwai wani abu da yake bai zai yiwu ba ne. Ai Barau gun Allah muke nema mu. Wannan ce ta sa ma nake son ga su yancan ɓangaren da suke ganin Barau bai kai ba, to su ne ba su kai ba, ba dan kuma ba da yake mu a gun Allah muke nema. Kaga ai irin alkhairan da suke bujurowa yanzu daga ita kanta ICPC ina ne ko ina yabo suke ba Barau. Wannan ita take nuna cewa Barau fa shine fa amsa a jihar Kano, wanda yake hassada ma ya haƙura, ita harka ce ta hidimta al'umma.
Amma an ce wai kamar akwai jan zare tsakaninsa da shugabancin APC a Kano.
Yo kuma wannan ba na abu ba ne, ita jam'iyyar ta tumbatsa ba sai an jazare ba, ai duk jam'iyyar ta kai ta ka sai an jazare, ba a tafiya haka salin alin. Barau shine fa amsa gurin hidimawa al'umma. Barau ya kai 100% yan siyasa wagairahu kowa da kowa Barau ya taimake shi. Wannan ce ta sa nake jan kunnen ma yan adawa ko kuma namu na cikin gida, yan adawa namu na cikin gida da su fa kiyaye, kar fa Allah yi abin da yake so kuma mutum ya zo ji kunya.
Lawan Shola kenan daga gidan Sanata Barau Jibrin daga yankin Kano ta Arewa. Rikici ne da ke ci gaba da ruruwa cikin jam'iyyar da magoya ke ci gaba da mubaya ga jagororinsu. Abdullahi dan dafan shekara ne ya shigo yana martani ga Sanata Barau ɗin tare da nuna goyon bayansa ga Kwamishina Murtala Sule Garo.
In gode wa mai girma gwamna bisa ga yadda ya ɗauki wannan zindime mai kujera mai albarka wadda aka ba wa matashi mai jini a jika kuma ɗan gwagwarmaya, masoyin talakawa, masoyin al'ummar jihar Kano, masoyin al'ummar karamar hukumar Gwale baki ɗayanta. Wannan bawan Allah Abdulmajid Isa Umar mai rigar fata, wannan SA da aka bashi na samawa matasa ayyukan yi da jin kai a harkar nan ta jihar Kano, billahi allazi la ilaha illa huwa, an ɗora ƙwarya a gurbin.
Amma ɗan da a jira a ga aikinsa ya fara mana.
Kai ina wannan matashin, ina gaya ma matashi ne na matasa, shine masallaci, shine wurin ƙwallon ƙafa, shine samo wa matasa aikin yi. Wannan kujera billahi allazi la ilaha illa huwa, mu matasan jihar Kano muna alfahari da ita, kuma ina tabbatar maka da cewa mai girma gwamna zai taimaki jam'iyya, zai taimaki al'umma, zai taimaki ɗan sarki jikan sarki, zai taimaki balabar rabon gwamna, ɗan komanda a gida, komanda a dawa, Murtala Sule Galadima.
Amma yanzu aka ji fa kuke irin wannan yabo ga shi wannan.
Ai mai rigar fata dama a layin yake, akan hanyar yake. Wannan ce ta sa mai girma gwamna ya ɗauko shi, ya tsamo shi daga cikin dubban matasan da suke jihar Kano, duba da irin yadda yake tallafawa mata da matasa. Bari in gaya ma, ko shekaran jiya jiyan nan ni a gabana na ga matasa sama da guda bakwai da suka zo su ba su jari, wasu a harkar gini, wasu a harkar samar da soye-soye, mata masu awara da sauran abubuwa na ci gaba. Ina mai tabbatar maka wannan kujera da aka bamu an ɗora ƙwarya a gurbin al'ummar jihar Kano. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga mai girma gwamna. Ai ta kai.
Abdullahi dan dafan shekara kenan na jam'iyyar APC. Daga yankin Kano ta Kudu ma dai rikicin da yake faruwa, musamman ma da wasu al'ummar yankin ke cewa sun gaji da wakilcin Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, Kamar yadda Balano Tokin Ajingi ke shaidawa.
Sanatan Kano ta Kudu, mu muna cikin wani yanayi wanda yake duk ɗan Kano ta Kudu irin abin arzikin da ya ga 'yan Kano ta Arewa sun tsinta, ko da wani lokaci ɗan Kano ta Kudu har kunya yake fita ije ake kallon sa ana cewa a Kano ta Kudu yake. Dan Allah dan Annabi muna kira ga sanatan Kano ta Arewa, ya kamata ka taimaka ka cece mu daga cikin halin da muke ciki, domin mu sanatan mu mun rasa inda za mu sa kanmu. Yau ta kai ta kawo 'yan Kano ta Kudu sun rasa ma waye sanatan su.
Shi fa ba dan yankin bane, idan ya zo me zai mu?
Ko ba dan yankin mu bane, aka yi magana ya kawo motion 13, mu kuma sanatan mu yana guda biyu. To dan Allah dan Annabi ja'in a matsayina na wannan inke dan Kano ta Kudu, idan ban zo na ce ya taimaka mana ya cece mu 'yan Kano ta Kudu mu fito daga cikin wannan kangi da muka higa, domin mu 'yan Kano ta Kudu.
Shine wai me zai muku idan misali ya kake
Taimakon da muke so, kamar yadda ake magana ya kiransa da ya fito gwamna, mu ma muna kiransa domin fito wasu kairi ne akan duk ɗan jihar Kano. Kuma ina so in gaya maka, yanzu ta kai ta kawo duk mutumin da yake jihohin nan guda 17 ma, yau sanatan Kano ta Arewa ya fito da mu kunya daga cikin mutanen can kudu. Na sanata ne a Najeriya ma wannan ya kai motion guda 13 aka yi amfani da shi in banda na Kano. Shi ɗin nan a matsayinsa na ɗan Kano ta Arewa, yau ta kai ta kawo duk ɗan jihar Kano duk inda ya je zai ɗaga ɗan yatsa. Dan haka muke kira ga duk mutumin da yake jihar Kano ya taimaka ya fito da mu daga cikin wannan kangi, domin ya kasance a ce a Najeriya mu muna cikin wayanda za a iya faɗa. Dan ina so in gaya maka, ni sanatan Kano ta Kudu bakin ka nake ba, ina so in gaya maka gaskiya ne.
Balano Tokin Ajingi kenan na jam'iyyar APC. Mutaka dan Muhammad Gambo kuwa cewa yake ba za ta yi a sanya Sanata Barau din a gaba ba.
Yau mutanen Sanata Barau Jibrin sun kasa fitowa su kare mutunci mai girma gwamna, sun kasa fitowa su kare mutuncin shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, saboda matar gwamna ta fito ta faɗi ra'ayinta. Mutanen Sanata Barau Jibrin sun fito suna ga matar gwamna maganganun da basu dace ba. Kaga irin wannan rashin tarbiyya ce a siyasa, saboda shi Sanata Barau Jibrin ya tabbata 2023 ya shiga kusufi irin na siyasa.
Amma wai me suke faɗa ga su kansu waɗancan da kake kare?
Yau mutanen Sanata Barau Jibrin ai abin da suke faɗa ba zan iya faɗar su ba, sun ƙi su fito su kare mutunci mai girma gwamna, sun fito suna ga kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo baƙaƙen maganganu. Abin da muke gaya wa Sanata Barau Jibrin, ba gwamna ba sanata 2023 sai dai iga ana yi, tun da shi baya buƙatar jam'iyyar APC ta samu ci gaba. Yau ya bazo mutanen
Shi fa aka ce yanzu yana ma motsa 'yan jam'iyyar.
To ai shi Sanata Barau Jibrin me isa lokacin da aka zaɓe shi 2015 bai fito ya taimaki mutanensa ba, sai yanzu da ya tabbatar 2023 ina neman gwamna a jihar Kano. Kaga wannan ina neman gwamnan jihar Kano ne bai cancanta ba, ba zan fito ya taimaka wa al'ummar jihar Kano ba. Iya siyasa ne kawai dan buƙatar kansa.
Amma baka jin gamsuwa da shi ne ma yasa 2019 al'umma su kuma zaɓa?
To ai duk mutanen da ga suna bin Sanata Barau Jibrin mafi akasari mutanen da suke son kayansa ne. Kuma ina gaya maka idan 2023 ta yi kowa sai ya baje ya bashi. Yau an fito an yi shugabancin mazaɓu ba mutanen Sanata Barau Jibrin, an fito an yi shugabancin local government ba mutanen Sanata Barau Jibrin, saboda Sanata Barau Jibrin bai cancanta a takarar sanata ba, bai cancanta a takarar gwamna ba, a cikin jam'iyyar APC ma bai cancanta ba. Ina tabbatar maka 2023 sai mun tattake siyasar Sanata Barau Jibrin, yanzu ifara gani wallahi.
Mutaka dan Muhammad Gambo kenan na jam'iyyar APC. Dangane da batun sharɓar Roman demokradiyya kuwa, Augustine Edeke shine ya shigo yana yaba wa gwamna Ganduje, ko da dai a ƙarshe ya miƙa ƙoƙon bara gare shi.
Murtala Galadima Garo muna Hajiya Hafsat Abdullahi Ganduje ya nuna su cewa shine mai amana na mai girma gwamna. Zaka san cewa shi muna cewa kamar ya samu, kuma yana son sai ke cewa ma sai gwamna da Abdullahi Ganduje da muna cewa an yi zaɓe wannan zaɓe yayi na fatawa local government na zuciya mun da ka zaba Allah ya ba su albarka, Allah ya sa kuma su mu da mutane wanda ake buƙata. Kuma ina sake tunin da abubuwan da muka yi ta baya cewa da Allah ga masalan mu, saboda wani abu yanzu da muka da shi a fi ƙarfin mu yanzu, kuma ga masalan mu da muka da shi yanzu mu kristoci a Fashikara makabartan mu ya cika daram, ba inda zamu bi ne mutane. Kuma duk ruwan da kai sai mu je sai mun ga mutum sai ga guda biyar ko shida a ƙasa mu sake binne su, kuma kaga wannan abu ya fi ƙarfin
Amma kun bibi mahukunta kun ga abin bai bane?
Gaskiya mu bibiye su kuma sun je sun gani, sun je wajen wura su biyar yanzu Allah ya ba su sa kuma muka samu wani da muka sake nuna musu a Fashikara cewa ga matsala mu, kuma ka san matsala kuɗi da hali wanda ke cikin yanzu. Saboda haka muna so mai girman gwamna da Abdullahi Umar Ganduje, muna so zai sarki jika sarki a taimaka mana ga da muna ba kai mun gata shi na shi su gauna ga Murtala Galadima Garo, commissioner for local government ya ke da commander, da Allah muna roke ka. Kuma ga Bukarin AA Zora, da Allah muna roke ka da Allah ke da albarka ne, kuma kai mai yi ne ma mutane ne, kuma mun san cewa wannan kuka mu wanda ya zo gare ka sai ga Honorable Daro Dado, kuma muna ji taimako wanda AA Zora yake ma mutane. Saboda haka me ya rage wanda ka zo ma taimaka mana, da Allah a taimaka mana a yi mana alheri cewa a za ta mana wannan makabarta shi na burke damu al'umma namu.
A wace unguwa ce?
A Fashikara yake, a bayan riƙa ne namu wanda ya cika yanzu wani muka samu kuma a Fashikara yake. Mun rubuta an zo gani, muna sai ma sai hakimi Taroni godiya ga Yusuf Haliru da Yusuf Taroni wanda suka je suka gani, suka haɗa mutane suka gani kuma sun approve cewa wannan wuri yana da kyau abin da mutane. Saboda ka rubuta wasiƙa da Allah dan Annabi muna roƙa da mutane jihar Kano.
Augustine Edeke kenan na jam'iyyar APC.
Sai dai wannan na zuwa ne a lokacin da muka jiyo jam'iyyar PDP a karamar hukumar Gwale ta gudanar da wani taro na buɗe ofis ɗin jam'iyyar. Har ma bayan buɗe ofis ɗin ne muka jiyo Isa Wise na bangajiya ga waɗanda suka halarci taron.
Ina amfani da wannan dama ne domin na tura saƙon bangajiya ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano, musamman 'yan karamar hukumar Gwale, bisa gangamin taro wanda wannan taro amsa ne ga dukkanin al'umma. Mun yi wannan taro lafiya, cikin yardar Allah mun gama shi lafiya. Don haka muna miƙa saƙon bangajiya musamman da ɗan takararmu na deputy gwamna, Kwamar Aminu Abdulsalam, wanda ya samu wakilcin His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, da jagororinmu, jagorori masu albarka, musamman tsohon dan majalisar tarayya Alhaji Garba Diso, tare da memba wannan karamar hukumar tamu Dawo Dawo, da shugabanni baki ɗaya na jam'iyya tun daga sama har ƙasa, da ainihin shugabanninmu na mazaɓu 10, da ɗaukacin ilahir membobi na Kwankwasiya baki ɗaya. Muna fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Wannan taro ya tabbatar da al'ummar jihar Kano cewar ba a magana ta wata jam'iyya a Kano, ba a magana ta kowa, magana ake yi ta Kwankwasiya, magana ake yi ta Rabi'u Musa Kwankwaso, magana ake yi ta haɗin kai, magana ake yi ta uwa ɗaya uba ɗaya. Karamar hukumar Gwale ita ce zakaran gwajin dafi wadda take nuna cewa insha Allah 2023 shugabannin nan namu, Allah ya da dukkanin su za su lashe zaɓuɓɓukan su tun daga sama har ƙasa. Za mu raka Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mataimakin sa Kwamar Aminu Abdulsalam gidan gwamnati da izinin
Isa Waye kenan na jam'iyyar PDP. Daga can karamar hukumar Bunkure ma dai Sani Yalo Gurje ne muka jiyo yana godiya ga shugaban karamar hukumar tasa bisa taimaka musu da yayi a lokacin da ibtila'i ya same su.
Mu waraka ta sauka, shugaban karamar hukumar Bunkure ai jinin waraka ne, dan haka kuka fara ganin wannan warakar ɗaya bayan ɗaya da yadda Allah za a taimaki kowa. Wannan ibtila'i da ya samu mutanen mazaɓar Gujiya, mai girma shugaban karamar hukuma ikasa zaune ikasa tsaye, i shiga i fita, sai da ya samo tallafi aka taimaka wa al'ummar da ibtila'in nan ya same su. Masu kwano an ba su, masu buhunhunan siminti an ba su, masu buhun masara an ba su. Mai girma shugaban karamar hukuma, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Wani ibtila'i ne ya samu al'ummar mazaɓar Gurjiya?
Ruwa da izo iyo al'umma ta adi, mai girma shugaban karamar hukuma ya yi shiga ya fita an kawo tallafi. Kuma muna godiya ga mai girma shugaban karamar hukuma Abdul na Daba Barkun da ikasa tsaye ikasa zaune, kullum shikenan a hanyar Abuja. Ina so a tabbatar wa da cewa al'ummar na Bunkure Kibiya an haɗa mu da wutar lantarki daga karamar hukumar Wudil, ta biyo ta kwana Garko, ta biyo cikin garin Garko, ta zo ta haɗa da rarrabin Kura da Kibiya, domin magana ake a karamar hukumar Wudil wuta ce 44 hour. Dan haka mai girma shugaban karamar hukuma yake so mu ma mu sharɓi roman demokuraɗiyya, watan nefar a zo a haɗa mu da ita domin al'umma mu samu aikin yi. Wannan shugaban karamar hukuma namu kullum ya kwanta magana yake ya za a yi a taimaki al'umma karamar hukumar Bunkure. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Duk gazawar da al'umma suke ganin cewa shugaban karamar hukumar Bunkuren ya gaza ta samar musu da kayan more rayuwa.
Yan gaza gani ne, amma mu al'umma karamar hukumar Bunkure mun yadda ina yin ta al'umma karamar hukumar Bunkure. In yi amfani da wannan damar in gode wa shi ne girma dan majalisar tarayya mai wakiltar na Bunkure Kibiya, shi ma mune masa godiya, Allah ya saka da alkhairi. Domin akwai wata makaranta ta mata a mazaɓar Barkun, ana nan ana aiki, dan kwangila ya kama aiki. Su ma wannan makaranta mai girma dan majalisar tarayya ya kai azuzuwa guda 11 za a yi a gama, ana nan ana aiki. Mai girma dan majalisar tarayya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Sani Yalo Gurjiya kenan sarkin noma a karamar hukumar Bunkure. Muleka karamar hukumar Birni da Kewaye inda muka jiyo injiniya Muhammad Dogo, wakilin wani kamfani mai suna Canji Global Resources, wanda suka zo karamar hukumar Birni da Kewaye domin kaddamar da wani aiki da Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa ya samo a karamar hukumar birnin.
Ni nake wakiltar wannan kamfani na Canji Global Resources, wadda muka yi tattaki daga garin Abuja mu zo mu kaddamar da wannan aiki, ko kuma mu zo mu yi wannan aiki wadda ma'aikatar ayyuka da gidaje, wato Federal Ministry of Works and Housing, ta bayar ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisa mai wakiltar Kano Municipal, wato Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wanda yau Ladi 19 ga watan 9 shekara ta 2021 wadda muka zo za mu fara wannan aiki cikin ikon Allah. Dukan bayanai da za a yi an riga an yi. Bayani na da zan yi shine na godiya bisa yadda al'ummar wannan yanki suka yi tururuwa suka zo daga lungu da sako, abin ya ba mu sha'awa. Wannan yana nuna alamu cewa mutane suna tsananin buƙata na wannan aiki da wannan dan majalisa zai musu. Za mu iya bakin ƙoƙari a matsayin mu na wadda aka bawa amana mai muku aiki mai inganci.
Zami titi zai tashi daga bakin hauren wanki, zai dangana da har titin da ya kai kwanar kasuwa wadda asibitin wannan local government mai girma na Sharaɗa. Za mu yi aiki na titi ingantacce wadda ake cewa dallaf, kuma za mu magudanar ruwa ta kankare gefe da gefe insha Allah, wato both side drainage.
Injiniya Muhammad Dogo kenan, wakilin kamfanin Canji Global Resources. A nan kuma ƙungiyar nan ce ta 'yan fito, wato clearance, reshen jihar Kano suka koka dangane da yadda hukumomin da suke aiki da su suka ƙara farashin kuɗin fito. Alhaji Abdulrashid Nasidi shine shugaban ƙungiyar, wanda muka jiyo shi yana jawabi yayin taron ganawa da manema labarai a ofishinsa da ke kasuwar Kantin Kwari, inda yake cewa ƙarin kuɗin akan talaka kawai zai ƙare.
Bisa wani abu da ya taso na gaggawa, nake so in magana da abokanan hulɗar mu da kuma yan ƙungiya namu akan wani abu da ya taso mara daɗi na tashin duty. Kusan abin da muke biyan ₦10 yanzu zai koma kimanin ₦25 ko zuwa ₦30 ma. Akwai wani abu da muke cewa surplus duty. A baya ana biyan sa ₦800,000 aka yanke a doguwar kwantena 40 feet, karama kuma 400 20 feet. Mun wayi gari rana babu wata circular daga kwastam ko daga ina, kawai duk wata fa da ka shigar da kaya Alhamis in tashi za ta fito 20 feet, za ta fito da value na surplus duty miliyan 1. Doguwar kwantena kuma 40 feet kenan za ta fito da surplus duty na miliyan 2. Ba kuma wani dalili ko kaya ne tsada ko mara tsada, kowane irin kaya an yanke masa kuɗi, yanda a ƙa'idoji suna da duk na kwastam, kowane kaya akwai babu ɗinsa, akwai adadin kuɗin da ya kamata ka biya mishi. Duk wannan rigimar akan talaka na ƙasa za ta ƙare. To duk abin da ake siya kullum zai tashi, rayuwa ta zama mai tsada a Najeriya yanzu. Kuma wannan doka ta fito babu sanarwa, kawai daga sama kawai ta faɗo. To amma na abu ba Kano ya shafa ba, ba Arewa ya shafa ba, duka Najeriya ne. So shugabanninmu na ƙasa da mu mun haɗa hannu kai ɗaya muna aiki a kai tsakanin da abin da ya shafa tsakanin gidan custom da Ministry of Finance da kuma majalisa taras, muna maganganu akan yadda za a samu matsala. Muna da 100% yaƙini akan shugaba na custom Hamidu Ali zai mana abin da ya dace, sakamako mai kyau zai fito. So muna kuɓutar da jama'an mu to da su ga a wannan satin akan fidda kaya. To wani abin nan faru kenan, shi ya kawo wannan tsayuwar. Muna kuma addu'a za a samu maslaha akan wannan abu da ya taso mana na gaggawa. In ba a samu ba za a ji matsayin mu, wanda in ma ta kai ga har mu tafi yajin aiki na ƙasa gabaki ɗaya za mu yi wannan.
Kammala jawabin Abdulrashid Nasidi ke da wuya muka jiyo sakataren ƙungiyar 'yan fito ɗin Alhaji Taufik Mustapha na bayyana yadda wannan ƙarin zai zama musu barazana.
Mun tashi mun farga kawai mun samu labarin cewa an ƙara duty da ake biya, wanda a da kakan biya abin da bai fi ce ₦500, amma rana ɗaya kawai sai aka ce ya koma 1,500. Kuma babban abin da ya fi damun mu a nan shine kaya kowa ya sani kala daban-daban ne. Akwai kaya mai daraja, akwai kaya wanda kuma kowa ya sani cewa ko a gurin siyo shi ma da kuɗaɗe kaɗan ake siyo su. To amma abin da ya taso a wancan lokacin, a wancan satin da ya gabata, sai aka zo da labarin cewar dukkanin kaya yanzu ya zama duty ɗaya. To misali kowa ya sani idan ka ce ka siyo gwal, kowa ya san gwal abu ne mai daraja, da kuma wanda ya je ya siyo takalmi misali, ba yadda za a yi ka haɗa darajar su. To wannan abin ya dame mu ƙwarai da gaske. To za mu yi amfani da wannan damar don mu kira hankali wa gwamnati, musamman mahukunta wanda suka farko wannan al'amari, cewa ya kamata su yi duba. Ba mu ce a wannan tafiya da ake yi ta inflation na duniya gaba ɗaya ba za a samu ƙari ba, amma ƙarin ya kasance kaza kaza ne ƙarin sa, kaza ma kaza ne ƙarin sa. Idan aka ce an yi unifying wa'annan abubuwan gaba ɗaya, to tabbas za a shiga wani hali mai wahalar fita. Sannan za mu yi amfani da wannan damar mu kira su kansu wanda suke stakeholders a cikin wannan al'amari, ya kamata a dubi wannan al'amari a taimaki mutane, musamman talakawa na can ƙasa, waɗanda da ƙarshe dama su ne final consumers, su ne suke siyan kaya da daraja. Sannan muna so mu ƙara amfani da wannan dama kuma mu ba wa ainihin waɗanda suke kawo waɗannan kayan haƙuri akan cewa a ɗan yi haƙuri na ɗan lokaci, ana aiki akan wannan abu tukuru, ana maganganu da tun daga ƙasa har sama. National body ɗinmu sun shiga magana sosai tunda abu ne wanda ya shafi ƙasa gaba ɗaya, kuma sun ba mu haƙuri, sun ce mu ɗan jira lokaci kaɗan, insha Allah za a samu wata mafita. Idan ma dai ba a samu wata mafita ba wacce ake buƙata, to wataƙila wata mafita kuma za ta zo wacce ba ita ake buƙata ba.
Alhaji Taufik Mustapha kenan.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da wannan shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jayin da kuma Abdulkadir Yusuf Gwarzo, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.